Yanzu abokina, fi sabilillahi, wanne irin al'amari ne zai ruɗa min kai? Ka zo ka birkice min kwata-kwata na kasa fahimtar ka. Me ke damun ka? Me at least ka yi min magana yadda zan fahimce ka ai.
Sambo, ina so ka gaya min gaskiya game da ƙanwarka Sadiya. Shin za ta haihu ko kuwa? Dan ni na gaji, ina buƙatar ta haihu. Gaskiya.
Da Allah da nan, me isa kake irin wannan magana? Sai ka ce wani ƙaramin yaro, wace irin gwatsewar zance kake yi haka?
Sambo, abin da na faɗa ne baka ji ba ko kuma fahimta ce baka yi ba?
Na fahimce ka sarai, amma wannan irin al'amari ne wannan?
To ina jin ka, ba na amsa.
Kana da matsala wallahi. Za ta haihu.
Yaushe?
Lokaci na yi, ai wannan ba abu ne wanda zaka damu kanka ba. Lokacin ta kawai muke jira, za ta haihu.
Sambo, nan da shekara ɗaya idan ƙanwarka ba ta haihu ba, zan sake ta. Wallahi, ka ji na rantse? Don ba zan sake aure ba, sai dai in sake ta.
Haba Hajiya Binta, ina kike kai tunaninki ne da hankalinki? Ban taɓa tunanin cewa baki da wayo ba sai a wannan lokacin. Ina kike kai tunaninki? Ina kika kai hankalinki? To bari in gaya miki ji. Duk wanda ya raba ka da mahaifanka ba shi da bambanci da wanda aka kashe shi. Tamkar kin mutu ne aka je aka binne ki a cikin kabari.
Na gode da Allah ya bani ke Baraka. Saboda duk lokacin da tunanina ya kulle, ke kike buɗe min shi.
To bari in gaya miki ji. Ai ni wallahi wani lokacin haushi ke bani. Idan kika yi wani abun sai in rasa ina tunaninki da hankalinki yake tafiya. To bari in gaya miki ji, idan har kika amince aka raba ki da mahaifanki, to wallahi tallahi baki kuka ba sai nan gaba. Tashin hankalin da zaki gani baki ga komai ba yanzun nan.
To, shikenan. Tashi mu je ki raka ni in je in ga jaririn ko.
Wai kina nufin zaki gaya min cewa har yanzu baki je kin ga jaririn nan ba?
Shaɓeja. To ki zauna, kina zaune ruwa zai zo ya cinye ki ba tare da kin sani ba.
To tashi mu je ki raka ni.
Sai ki tashi mu je.
Amin wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Sannun ku dai.
Sannun ku da shigowa.
Da Allah ku rinka riƙe jinjirin nan da kyau. Na ga hannun shi yana, ku rinka sa.
Allah masha Allah. An samu khalifa. Kan Allah ya raya shi. Amin.
Ku riƙe shi da kyau da Allah.
Haba Hajiya. Kowa ya shigo barkar nan akwai ka'ida da doka da za a bashi ta yadda zai riƙe ɗa. Ki daina haka mana Hajiya, ai sai mutane su ga ko ba su iya ɗaukar ɗan ba ne kike musu haka.
Haba, wannan wani irin zance kike? Ni da na reni Isiya, na reni wannan yaron. Sannan kuma ki zo ki nemi wannan magana, ki ga ba zan koya musu yadda ake ɗaukan yaro ba? A rinka ɗaukan yaro wani sakaka suna nema su kada shi.
Kai tabarakallah, Allah ya albarkaci rayuwa. Yaro ko yayi kyau sai ya kama da mai gidan. Allahu akbar. Allah ya raya ka.
Kai.
To gashi.
Ke mai jidda?
Ki kuma mai mata da shi?
Wai ai na ga a hannunta
Eh, haka ne kuma na ga tana wurin ta kika karɓa. Ai abin ne na ga.
To ba gara ma ita din ba. Tana da abin da za a kalla ko da ba a so, da wacce kuma ko yunkurin amai bata taɓa yi ba balle ta kwakwaran nishi.
To, wannan dai Allah dai ya kyauta.
Allah ya raya. To, sai an jima ku.
To, mun gode, amin amin. To, karɓi karɓi da karɓi da. Kai kai.
Kin gani ko? To ai shine abin da nake faɗa. Kin gani?
Ai. Masha Allah tabarakallah. Magaji magaji, kaga magajin gida.
Allah ka raba mu da uwar miji.
Hajiya ba daɗi irin ba daɗi ai.
To sai a ƙi faɗan gaskiya? Kin gani suka bar hannun yaro yana wallahi ki gani yana neman sauka ƙasa ba.
To na gyara ni ma kar a ce ni ma ɗin.
To Alhaji, Ubangiji Allah ya raya, Allah ya yi albarka.
Amin amin dakta. Mun gode ƙwarai da gaske dakta.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kai, mun ji daɗin zuwanka. Wato bisa shawarwarin da kake bamu.
To na'am.
Dakta, mun yanke shawara ni da Hajiya.
Na'am.
To, ai Binta sai ki gaya masa ko? Ko ni kaɗai za ki bari in ta zuba? To shikenan. Dakta, wato bisa shawarwarin da ka bayar sai muka lura saboda ingancin rayuwarta da lafiyarta da ɗorewarta. Sai muka yanke shawara ta yadda ta haƙura da haihuwa ga baki ɗaya.
That's very good. Very good. Wannan haka ake buƙata dama. Saboda wato Hajiya, ita lafiya ba aba ce wadda za a dinga yin ake a yi wa riƙon kai na kashi da ita ba. Aba ce wadda ya kamata a dinga tarairayarta. Mu da muke wannan ɓangaren na tsarin lafiya, wallahi mu muke gani Alhaji, mu muke gani irin matsalolin da mutane marasa lafiya ke shiga. Sai ta fama. Wani yana buƙatar taimakon ka, kana ganin sa amma bayan da zaka yi da shi dole ka ƙyale. To wannan al'amari yayi daidai. Don haka yanzu abin da za mu yi shine akwai tsari daban-daban daban-daban daban wadda ake bi. To ina ga wannan sai dai in kun zo ofis sai in nuna muku tsarurruka, sai ku zaɓi wanda ya dace, wanda kuka ga kun fi gamsuwa da shi.
Ya yi daidai. Mun gode dakta.
Ni ne da godiya.
Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya bar zumunci.
Ai wannan abu Alhaji, ai da za ku bincika zuciyata ku ga irin farin cikin da nake da shi. Gaskiya Hajiya, na ji daɗin daga ƙarshe dai amincewar da kuka yi wajen wannan shawarar da aka ɗauka. To yanzu Hajiya, abin tambayar a nan shine a cikin wannan tsare-tsare da na gaya miki akwai tsari kaza, akwai tsari kaza, akwai tsari kaza. Wanne ne kika ɗauka? Wanne ne kika fi so a miki?
Babu ko ɗaya. Ni ba wannan aikin ne ya kawo ni ba.
Bukata ce ta kawo ni. Kuma ina da yaƙini za ka ɓoye min sirrina.
To, amma Hajiya, maganan nan fa ta lafiya da zaki dakatar da ni, maganan nan Hajiya, ina so ki fahimci yadda zaki iya tsayar da ni yanzu ina yin maganan nan.
Doctor, ni fa ba zan taɓa yadda in daina haihuwa a wannan lokacin ba.
Amma Hajiya, mun riga mun yi maganan nan. Mun yanke maganan nan. Hajiya, me ya kawo kuma a sake dawo da magana baya?
Doctor, wannan rayuwa ta ce.
Hajiya, lalle ina tabbatar miki sirrinki a nan adananne ne. Kuma buƙatar ki za ta biya matsawar muna da iko. Amma kullum abin da nake jaddada maki shine lafiyarki, kula da lafiyarki ya rataye ne a wuyan Hajiya.
Insha Allahu Doctor, babu abin da zai faru. Kuma na yi maka alkawari da zarar na sake haihuwa, insha Allahu ba zan sake ɗaukan wani cikin ba, ba zan kuma haihuwa ba. Wannan shine zai zama na farko kuma shine zai zama na ƙarshe. Doctor, kai nake saurare. Ka tuna fa tun ba yanzu muke tare da kai ba. Ko ban taɓa zuwa maka da wata buƙata ba sai wannan karan. To kuma na yi maka alkawari insha Allahu daga wannan shine zai zama na farko, zai zama na ƙarshe. Don Allah ka taimake ni.
To shikenan Hajiya. Shikenan insha Allah. As you wish.
Gode.
Watan kai Isiyaku, na karanta, na duba, na ga watan kai in aka sa maka ido ba abin da ya dame ka, kai ta shiga kana fita, kai baka san abin da yake damun mutane ba, baka san meye matsalar ba ruwanka, kai dai ka shiga kai ta harkokinka.
Hajiya, me kuma aka ce na yi yanzu?
Ka ji irin shashancin naka. Me ko aka ce ka yi in ban da shashanci irin naka a ce yau shekara 5 da yin aure, amma har yau ko batan wata ban ji a gidanka an yi ba. Har yanzu ba ga dan uwan naka ba ma, shi gashi irin wannan matsalar ya shiga, sai dai da yake shi nasa mata ake ta haifa masa, amma da na dage na saka shi a gaba, ba gashi yanzu ya ga alkhairi a gidansa ba, ba yanzu yana ganin haske a cikin gidan nashi ba. Kai ko fa?
Hajiya, ki haƙuri. Wala Allah akwai abin da yake damunsa wanda ba kowa ne ya sani ba.
Eh? Da abin da yake damun shi, damun abin da yake damunsa shine kawai ga bacin raina. Ya ji daɗi, hankalinsa a kwance.
Hajiya.
Eh to ina ji.
Allah dan Annabi ki haƙuri. Magana haihuwan nan fa lokaci ne ko bai yi ba. Kuma wajen neman magani don musamman samu haihuwan nan ba a tsaye muke ba, duk muna iyakar ƙoƙarin mu. Kuma wallahi an tabbatar min da ni da Sadiyan nan duk lafiyar mu kalau wallahi. Lokaci ne ko bai ba, za ta haihu.
Da Sadiya? To ba dai da Sadiya ba, sai dai da wata. Ni nake gaya maka haka. Ka tsatsare ni da ido.
Ki haƙuri Hajiya. Ki dan bashi, ki ƙara bashi dama yadda ya faɗa.
Ba wani nan. Wannan aka saka masa, aka saka aka yi masa shiru, to wallahi talla bai san bihin ba wannan sai mun shiga mun sa kafa wando ɗaya da shi. Na ga alama.
Na ga duk ka tashi hankalinka. Kana fushi da abin da Hajiya ta gaya ma ne? Wannan ba shi ne mafita a gare ka ba. Ka san ba fahimtar ka za ta yi ba, mutuƙar ba abin da take so kai ba.
Amma dai ka san cewa abin da take da muradi ba ni nake da ikon yin sa ba.
Na sani gaskiya ne. Amma ina so gane ba za ta taɓa fahimtar ka ba, domin ka san tana da tsari. Mutuƙar abin da za ka yi bai zo da abin da take so ba, ba za ta taɓa yarda da kai ba.
Yaya, dan Allah idan kana da abin da za ka yi kai. Dan gaskiya yanzu ni ban shirya zama da mata biyu ba gaskiya.
Ai da zan iya wani abu sai a kuda na yi tun a kaina. Haka za ka yi haƙuri, domin abin da ta zo ma da shi da ya saɓa da shari'a ne, to sai ka bijire mata.
Ni wannan ita ce shawara da zan baka.
To yanzu ya zan yi kenan?
Ai ka bi umarninta kawai shine mafita. Kaga dai zan shiga ciki.
Sadiya?
Allah.
Sadiya? Dakta, da Allah kana ina ne? Sadiya ce ba ta da lafiya, don Allah ka zo. Sannu.
Dan gafara da Allah. Mene?
San ba za ka ce mene?
To ina zuwa, bari sake tambaya in ji me ya same ta.
Dakata mana, haba Sambo. Yanzu ai ba magana wasa ba ce.
Halin me kake ciki?
Halin da take ciki mana.
To congratulations abokina. Abin da ka daɗe kana nema baka samu ba, yanzu Allah ya baka.
Da gaske kake?
Wallahi tallahi. Ai mutumin na yanzu.
Sauran ma.
Bari in gaya ma wani abu. Kaga a daidai wannan lokacin matarka tana buƙatar kulawa ta musamman. Ka gane? Saboda a yi tattalin lafiyarta da kuma abin da ke cikinta. Duk wasu ayyuka na wahala na menene da wasu abubuwa da za ta ci ya gina mata jiki, ya taimake ta, ya taimaki abin da yake cikinta, to gaskiya dole ka yi. Daman na san kai ba daga nan ba.
Wannan duk ba wani abu. Aikin ƙarfin ma ni zan dinga yin sa.
Da Allah da Annabi, kuma wallahi zan gaya mata. A tarairaye ta, a tarairaye abin da yake ciki.
Sabo.
Wulaƙanci na baka labari. Sai ka dawo. Yayi.
A tuna lafiya kike kwankwasa mana ƙofa da daddare haka?
Alhaji, a yi haƙuri. Wallahi Binta ce ba ta da lafiya.
Binta ba lafiya? Me ya same ta?
Wallahi dai ba ta da lafiya.
Me yake damunta?
Ni ma ban sani ba, ni ma dai na ga ba ta da lafiya. Shine ni kuma na ce.
To je ki, je ki, ina so.
Na'am.
Asibiti za ni.
Asibiti. Me ya faru?
Binta ce ba lafiya.
Hajiya Binta, sannu, sannu, ya jiki? A'a, Hakimi, ina ka ajiye wayar? Haba Hakimi. To na ji, maza da Allah ta da motar nan. Zan sauko yanzu mu tafi asibiti yanzu yanzu. To, Tine,
Na'am Alhaji.
Maza yi ƙoƙari da Allah ki ɗauke ta ku yi mota yanzu yanzu zan same ku.
To.
Kin ji?
Hajiya. Za ki iya tashi? To ɗan yunƙura.
Yanzu haka kwana ku kaɗai daga ke sai jinjirin nan. Kai jama'a. Da Allah tsaya. Wannan wani irin shashanci da sakarci ne. Yaya za a yi ka tafi ka bar yarinya da ɗan jinjiri tun jiya tana buga maka waya baka ɗauki waya ba? Ina magana kai min shiru, ina ka je?
Hajiya, Binta ce fa ba lafiya.
To Binta ba ta da lafiya sai ka tafi ka bar mutum biyu ka tafi gurin mutum ɗaya? Ita Binta ba ta da ƙanne ba za ka kira wani ya kwana da ita ba? A je ma ka kai ta asibitin ba sai ka dawo ba? Sai kuma ka kwana a can? Saboda ga Binta shafaffiya da mai? Ka bar wannan yarinya da jariri? Gaskiya ban ji daɗi ba, ka ɓata min rai. To bari ka jin gaya maka, wannan ya zama na farko ya zama na ƙarshe. Wallahi tallahi kar ka sake maimaita wannan abu. Ki kula da kanki. Kauce ka ban guri.
Zainab, kin ji daɗi. Burinki ya cika. Kin san Binta ba ta da lafiya. Shi ne kika hadda kirawo Hajiya ki gaya mata. To ki sani yadda zan kula da ke da lafiyarki, haka zan kula da lafiyar Binta. Saboda ita ma matata ce. Kuma bari in gaya miki abu na ƙarshe. Kullum kina so ki shiga tsakanina da Binta. To ƙara jaddada miki. Binta ba ki isa ki raba ni da Binta ba ko ki shiga tsakanina da Binta. Saboda yadda kike matata, ki fahimta ita ma matata ce. Kuma ki ci gaba, ni da ke mu zuba.
Sanajiya, Allah ya baki lafiya. Sannu.
Hajiya, wannan shine abin da nake gaya miki. Yanzu gashi kin ga tun ba a je ko ina ba. Gashi kin fara rashin lafiya. Kuma duk sanda ta fara rashin lafiyar nan sai ta fita daga hayyacinta har ana tunanin an yi giving up a kanta. Yanzu gashi ciki ne da ita. Har na fara tunanin yanzu ba a je ko ina ba, yanzu cikin gashi ya fara wahalar da ita. Yanzu amma gaya wa alhajin ta yaya za a yi, ya za a yi, ya za a yi, duk shine ni yanzu ban san ma ya zan yi in gaya masa.
Kar ka damu doctor, ba sai ka gaya masa ba. Ni da kaina zan gaya masa.
Ai hajiya, duk inda kika ji an ce kar a damu, to a nan damuwar take. Ciki ne da ke hajiya.
Kai kuma me ka shigo mun haka da sauri a fusace kana muzurai muzu kamar wanda yawa sarki ƙarya ko aka koro shi? Me ya faru, menene kuma?
Hajiya, ai Sadiya ce ba ta jin daɗi.
To shine duka wannan gigicewa irin wannan? To menene ya same ta?
Wato Hajiya, jiya Dr. Sambo ya sanar da ni cewa tana ɗauke da juna biyu.
Kaf kai min ƙarya. Kai!
Hajiya, wallahi da gaske nake.
Allah! Ciki fa.
Wallahi Hajiya.
Na ji daɗi, alhamdulillah, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Ai kwanzan nan zan je in duba ta.
Na ji an ce Binta ma ba ta da lafiya. Kin je kin dubo ta kuwa?
Na ruwanka da wannan magana? Ina ruwanka da zancenta? Ka zo kana gaya mu matarka bata da lafiya. Na ce bari in je in dubo ta, kuma kana kawo mu magana Binta. Wanne zan ji? Ina ruwanka da wannan magana? To ban je ba, ba za ni ba. Sai aka yi aya.
Hajiya, dan Allah ki je ki duba ta. Ya kamata ki dinga bata kulawa kamar yadda kike ba sauran 'ya'yan nan kulawa. Kar ta ɗauka cewa ko dan ita bare ce, shi isa kike mata irin wannan abu. Ki yi haƙuri ki je.
Binta, sannu, kin ji? Ashe baki ji daɗi ba. Ni ban ma sani ba, ban da labari sai da Isiya ya shiga sannan yake gaya min cewa ai Binta bata ji daɗi ba. Na ce to bari in zo in ga yanayin jikin naki.
Da yake abin da daddare ya same ni, to ba na so a zo a ɗaga muku hankali da cikin dare.
To sannu, Allah ya sauwaƙe. Allah ya baki lafiya. Sannu.
Hajiya Binta, sannu. Allah sa kafara ne.
Amin ya Allah, na gode.
Yawwa. A ƙanwata ki ma tana can kwance ba ta da lafiya. Da da ita za mu zo, to ita ma jikin nata ne ya yi tsanani. Sai in ce ko ta zauna. Amma ta ce tana gaishe ki.
Allah sarki Sadiya. To tun da ni na fara samun sauƙi, bari in tashi in je in.
A'a, wa ya ce miki? Wa ya ce miki ki zaman ki? Yaushe kika gama jin ƙwarin? Ki bari ki samu sauƙi sosai. Sai ki je ki duba ta ko ku duba juna. Allah ya sauƙi. Allah ya baki lafiya. Allah ya ƙara. To kai Alhaji Isiya, kai daga nan sai ka wuce ko? Ni kuma daga nan yanzu sai in shiga in duba Sadiya in ga ita ma yanayin jikin nata. Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin.
Sai ka da Allah ya tsare.
To, da lafiya.
Allah ya tsare.
Allah ya tsare.
Sannu Binta.
Sannu inna.
Yawwa, ni yanzu zan je in shiga in duba Sadiya. Inda wani abu kya yi magana. Allah ya baki lafiya.
Amin, amin inna, na gode.
Yau.
Na gode.
Bismillah Allah.
Sannu Binta.
Yawwa, sannu.
Ya jikin naki?
Da sauƙi.
Alhamdulillah. Daman likita ya mun bayani akan wannan rashin lafiyar taki. Ya ce a yi ƙoƙari ki daina yawan ayyuka masu nauyi saboda larurar tana buƙatar hutu yadda ya kamata.
Alhaji, wannan lalura inda sabo ma ai ni na saba da ita.
Wannan wani irin zance ne, Binta? Ban gane abin da yake nufi ba.
Ciki ne da ni, Alhaji.
Haba Binta. Ciki, Binta? Kin san abin da kike faɗa kuwa?
Haba Alhaji. Duk wannan damuwan ta mecece haka?
Yanzu ashe duk maganar da muka yi da ke ba ki yarda ba? Ashe duk abubuwan da Dr. Sambo ya gaya min ba gaskiya ya gaya min ba?
Don Allah Alhaji, idan wannan abin da na yi ya ɓata maka rai, ka yi haƙuri. Na yi ƙoƙari na ga na daina haihuwan nan, amma abin ya yi min nauyi. Kar ka manta Alhaji, mun haifa ba ɗaya ba ba biyu ba sun rasu. Kuma ba mu da tabbacin akan waɗanda muke da su yanzu a raye. Shin za su rayu ne ko kuma za su mutu? Alhaji, kamar akwai kuskure akan wannan mataki na daina haihuwa. Shi ne dalilin da ya sa na ɓoye maka. Amma don Allah ka yi haƙuri.
Tabbas Binta, kun ci amana ta ke da Dr. Sambo. Kuma ina so in tabbatar miki, matuƙar wani mummunan abu ya faru sanadiyyar wannan cikin, ba zan taɓa gafarta muku ba ke da Dr. Sambo. Ai ko zan yafe wani laifi, bai kamata in yafe wannan ba, Binta. Ko da yake ba ke ce mai laifi ba. Ga babban mai laifi nan. A matsayinsa na jami'in lafiya, abin da kai kuskure ne.
Kuma kuskure ne a gurina in yafe maka wannan laifin. Dr. Sambo, na dakatar da kai daga kula da iyalina daga yau. Ba na son jin komai daga bakinka, ka fice min daga gida.
Alhaji, ka yi haƙuri.
Binta, ai wannan shirme ne. Waye gaya miki namiji zaki haifa? Kaddara ma namijin zaki haifa. Idan ya mutu fa, ko kuka mutu gabaki ɗaya? Wannan shirme ne kawai. Wai Bintan, tambaye ki. Zamana kike yi ko zaman dangina kike yi? Ke nake so, ni kike so. Shin na taɓa ce miki lallai sai kin haifa min ɗa namiji?
Alhaji, ka yi haƙuri. Ni na yi haka ne domin in haifa maka ɗa namiji. Saboda abin da danginka suka daɗe suna kwaɗayi kenan.
Binta, dan Allah in tambaye ki. Duk zaman da muke da ke, na taɓa nuna miki damuwa ko tashin hankali akan rashin haihuwar ɗa namiji? Haba Binta. To me yasa za ki min haka?
Gaskiya ka tafka babban kuskure, dakta. Da ka san matsayin Binta a wajen Alhaji, da baka aikata wannan al'amarin ba. Dan duk duniya ban ga macen da Alhaji yake so irin Binta ba.
Gaskiya ne. Na san na yi laifi kuma na yi kuskuren nan. Kuma gaskiyar magana, Isiyaku, na yi mugun tsorata. Tun da nake da Alhaji ban taɓa ganin fushinsa irin wannan lokacin ba. Don haka Isiyaku, ya kamata ka je ka samu Alhaji. Ka ba shi haƙuri, ka fahimtar da shi, a daidaita al'amuran nan don Allah don Annabi.
A gaskiya dakta, ba zan iya tunkarar ya yarda wannan maganar ba. Domin ba ƙaramin laifi ka aikata ba.
Isiyaku, ka san abin da ake cewa dole? Dole ne, dolenka ka je ka samu Alhaji, ka ba shi haƙuri, ka daidaita al'amarin nan. Abin da nake so ka gane shi ne, wannan laifin da na aikata bai kai rabin rabin abin da kai ka aikata ba wajen sa na abin da muka yi. Kai ka sani wannan abin da na aikata, na aikata ne domin ba wa Hajiya dama ta wata haihuwar. Amma kai abin da ka aikata, kai ka sani. Saboda haka dole ya zama wajibinka, ko kana so ko baka so, sai ka je ka samu Alhaji. Idan kuma ba haka ba, sorry. Ka ji abin da na gaya maka? Baka da zaɓi.
Alhaji, wallahi cikin nan ya fara gallaza mu. Dawo min ƙirji yake yi, numfashi na kwana biyu da kyar nake yi.
Zainab, duk da kuna da ƙoƙari, amma ke naki sai in ga rakin naki yayi yawa. Sai ka ce ciki na farko.
Shikenan. Dama ina so in magana da kai, Alhaji. Alfarma muke roƙa don Allah don Annabi game da maganar Dr. Sambo. A yi mai afuwa, a yafe mishi. Domin muna buƙatar sa fa a cikin gidan nan, Alhaji. A dawo da shi kan aiki. Domin muna buƙatar sa yanzu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa, alhamdulillah.
Ya ina kwana?
Na gajiya, Isiyaku.
A lafiya lau.
Lafiya madalla.
Isiyaku,
Wai na ga dukkin wani yaushe ne ka ce wani ganyen lawashi. Ni kin san wani abu? Wallahi da ana karɓa karɓa ciki. Da na karɓi cikin naki na riƙe miki shi har zuwa lokacin da ake haifi yaron nan.
Ko?
Ha. To ai na ga dukkin wani yaushi ne a bakin kuwa.
Shikenan, ni dai alhamdulillah gwanda da ka zo.
To lafiya?
Dama ina so dan Allah dan Annabi kai ma ka sa baki ka roƙi Alhaji. Ya yi afuwa ya yafewa Dr. Sambo. Ya dawo kan bakin aiki. Kaga muna buƙatar sa a cikin gidan nan.
Wato abin da ya kawo ni kenan.
Alhamdulillah.
A yaya?
Ina jin ka.
Dan Allah ka duba maganar Dr. Sambo. Wato duk wani girman laifinsa ba zai rinjayi alfanun da yake da shi a tattare mu a cikin gidan nan ba. Ya kamata ka duba al'amarinsa a dawo da shi kan bakin aikin nan.
Na yadda, na amince zan dawo da shi. Amma da sharaɗi.
Sharaɗi? Ka sa baki ka yi magana.
Sharaɗi kuma ana?
Ƙwarai da gaske. Sharaɗin kuwa shine duk na yadda zan dawo da shi, duk abin da ya samu Hajiya Binta sai na ɗauki ƙwaƙƙwaran matakin shari'a a kansa. Haka nake nufi.
Dakta, namiji ne ko? Jikina yana bani namiji ne.
Ai Hajiya, na ga ai bai ma kamata a ce kin damu da sanin sakamakon ba. Ke dai ba haihuwa kawai kike buƙata ba?
Dakta, ka san dalilin da yasa na keta shawarar da Alhaji muka yi da shi?
Eh to, kamar dai kin fara gaya mani to, amma Hajiya.
Kaga, ka gaya min kawai, namiji ne ko mace?
To gaskiya dai Hajiya, abin da ya nuna mana a nan result ya nuna mana cewa mace ce.
Mace? Yanzu doctor, bayan da za a yi a canja ya koma namiji?
Subhanallah. Hajiya, mu muke da ikon canzawa?
Ki yi haƙuri Baraka. A karan farko na yi nadamar ɗaukan shawarar da kika bani. Saboda yanzu ma bata sauya zani ba. Ya macen dai zan kuma haihuwa.
Nima guri ki zauna, Hajiya Binta.
Gashi. Kuma Baraka, ba abin da hakan yake daɗa jamun illa baƙin jini a wajen dangin miji. Dama wajen Alhaji nake ɗan samun dama-dama. Kuma shi ma yanzu ya hau fushi da ni. Saboda mun zauna mun yi shawara da shi. Kuma na bijirewa shawararsa. Kuma gashi buƙatata bata biya ba. Macen dai kuma kai cona. Babbar damuwata, ina tsaka da rayuwa da mutuwa. Ba lalle ne in rayu ba. Kuma ba lalle ne abin da yake cikina ya rayu ba. Kuma ban samu karɓuwa ba a wajen wa'inda na yi haka domin su.
Hajiya Binta.
Kar ki ɓata bakinki wajen bani shawarar da kika saba. Ni yanzu kawai mafita nake nema, Baraka.
Hajiya Binta, idan har kin yadda ni aminiyarki ce wanda kike neman shawara a koda yaushe, to ki sa a ranki cewa wannan matsalar taki ba matsala ba ce. Insha Allahu za a samu mafita.
Har wannan matsalar da nake ciki, Baraka?
Matsalar ki ba wani abu ba ne, har wanda ya fi naki ma. Insha Allahu za a samu mafitarsa. Da farko likitan da ya gaya miki cewa za ki haifi ƴa mace, shi Allah ne? Ko ko yana da masanin gaibi ne? Dan me za ki yadda har ki zo kina ɗaga hankalinki a banza? To ki kaddara cewa ma macen za ki haifa, to sai me?
Kar ki ce haka, Baraka. Kin san damuwata. Kin san kwaɗayina. Hakan ne yasa na sake ɗaukan ciki wanda ya daidai da in rasa rayuwata. Kin ga dole in damu, Baraka.
To ki sha kuruminki. In ma macen ce sai me? To bari in gaya miki ki ji.
In ma mutum zaki haifa, ni ina da cikakken malamin da zai juya miki cikin nan a matsayin ɗa namiji. Kuma ki haife shi salin alin ba matsala, kuma ki haife shi lafiya ƙalau. Ba shi kenan ba?
Dan Allah da gaske ki Baraka?
To idan kina musu, ki shirya mu je, zan kai ki, za kuma ki gan shi. Aikinsa inda kika san yankan wuƙa, wallahi haka yake, ba wasa.
Kai, amma Baraka na gode miki. Shi yasa nake farin ciki da samun ki a rayuwata. Duk lokacin da wata matsala ta same ni, ko da na fidda rai, sai ki zo min da mafita. Amma na ji daɗi. Na gode miki Baraka.
Hajiya Binta, ko nan gaba kar ki cire rai da samun mafita a rayuwarki. Gwargwadon girman matsalarki, gwargwadon samun sauƙi a rayuwarki. Insha Allahu komai zai wuce.
Na gode Baraka.
A cikin ku wace ce juna biyu?
Ni ce.
Za ki haifi ‘ya mace mai kiriniya.
Boka, dalilin cikin nan ya kawo mu nan gurinka. Da farko dai suna wannan Hajiya Binta. Aminiya ta ce, shaƙiƙiya ta ce. A duk duniya babu abin da take so ta haifa face ɗa namiji. Amma abin ya ci tura, duk 'ya'yanta 'ya'ya mata ne.
Yanzu ma ‘ya mace ne a cikin cikinta, kamar yadda na gani a cikin wurina.
To boka, mun zo ne mu ji ko akwai yadda za a yi a juya 'ya macen nan ta koma ɗa namiji? Ina da yaƙinin duk duniya babu wanda zai iya mana wannan aikin face kai. Dalilin da ya sa kirin ɗauko ta na kawo ta gurinka.
Ngo. Buɗe mana. Ɗaura hannunki a kai. Buɗe. Me kuka gani a ciki?
Jaririya ce muka gani boka.
Abin da za ki haifa kenan. Za ki haifi namiji. Ku kwantar da hankalinku kamar yadda kuka buƙata. Namiji za a haifa ba ‘ya mace ba.
Yau boka, ni na san wannan aiki ba zai gagare ka ba. Muna godiya boka.
Kafin ku yi godiya, ya kamata ku ji sharaɗin da zan gindaya muku. Binta sunanki ko? Ki buɗe kunnuwanki da kyau idan na riga na yi firici ko na gindaya sharaɗi ba a tsallake shi. Don haka ya kamata ki mai da hankali akan sharaɗina na farko.
Boka, ko menene zan iya yi in dai zan haifi ɗa namiji.
Kin samu ɗa namiji.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah, muna gode maka. Cibiyar Alhikima sananniyar cibiya ce a faɗin Najeriya, musamman ɓangaren ba da maganin gargajiya da kuma magunguna na addinin Musulunci akan cututtuka da larurorin al'umma. Allah, muna jaddada godiyarmu a gare ka. Ni'imarka da baiwarka ce ta sa muka shahara, muka samu ɗaukaka a gurin al'umma. Allah, kai ka yadda ka sa albarka cikin maganinmu, idan muka ba wa al'umma mafi yawa suke jin daɗi, suke waraka. Allah, muna ƙara jaddada godiya a gare ka. Muna tawassuli da sunayenka mafiya kyawu. Muna ƙara tawassuli da soyayyar da muke wa annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, albarkacin wannan ibada ta azumin Ramadan, Allah ka yaye wa marasu lafiya, Allah ka buɗa wa masu ƙaramin ƙarfi, Allah ka ƙara sa albarka cikin kasuwancinmu, Allah ka ƙara taimakon shugabanninmu akan manufofinsu na alkhairi. Ni Abdullahi Alhikima zan yi amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar jihar Filato cikin garin Jos. Ni da kaina zan yi aiki na tsawon kwana 25 tun daga ranar 1 ga watan Ramadan har zuwa ranar 25 ga watan Ramadan. Zan ba da magunguna ni da kaina na cibiyar Alhikima a nan ofis ɗinmu da yake Katako Junction, a nan Rabbunallahu Plaza. Da wannan nake kira ga duk wanda yake da wata jinya ko larura, ya zo ya same ni ya min bayani. Da izinin Allah zan yi iya bakin ƙoƙarina na bashi magani akan matsalarsa. Muna ƙara godiya ga al'ummar da suke sauran garuruwa inda ofisoshinmu suke, inda kuke ziyarta kuke karɓar magani. Ga duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani ko tambaya, ya tuntuɓe mu ta lambobin wayanmu da yake gani. Allah ya sa albarka a rayuwarmu, Allah ya sa albarka a kasuwancinmu. Jihar Filato, Allah ya ƙara ba da haɗin kai tsakanin Musulmai da Kirista. Allah ya kawo zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake ɗaga darajar wanda ya so a lokacin da ya so. Ni Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima, ina yi muku fatan alkhairi. Cibiyar Alhikima cibiya ce wacce ta shahara a faɗin Najeriya, musamman a ɓangaren ba da magungunan gargajiya da kuma magunguna na addinin Musulunci akan cututtuka da larurorin al'umma. Alhamdulillahi, yau muna tafa da shiri na musamman akan ciwon sanyi, alamomin ciwon sanyi da hanyoyin da ake bi wajen kariya daga kamuwa daga ciwon sanyi, da kuma irin magungunan da cibiyar Alhikima ta tanada domin yaƙar ciwon sanyi da ma sauran wasu cututtuka da larurorin al'umma. Ku biyo mu a sannu a cikin wannan shiri, za mu kawo wasu alamomi guda 15 wanda in mutum ya ji ɗaya daga ciki, to lallai yana da ciwon sanyi, kuma ya kamata ya nemi hanyoyin kariya ko kuma magani daga wannan cuta. Ku biyo mu. Ciwon sanyi cuta ce wacce ta zama ruwan dare a wannan lokaci, kuma cuta ce wacce tana daga cikin cututtukan da suke saurin yaɗuwa a tsakankanin al'umma. Musamman amfani da gurare marasa tsafta yana haifar da yaɗuwarta da wuri. Daga cikin alamar ciwon sanyi akwai ciwon mara a lokacin al'ada, musamman ga iyayenmu mata. Wanda za ka ga mace idan har tana da ciwon sanyi, lokacin al'ada tana fama da ciwon mara Ko kuma tana shan wahala wajen al'adan, ko kuma wannan al'adar nata ma yana zuwa da wasu kaloli, yana caccanjawa. To yar uwa, idan kika ji wannan, akwai yiwuwar kin kamu da ciwon sanyi. Daga cikin alamomin ciwon sanyi akwai ƙaiƙayin matse matse, inda cikin matse matsinka ko wasu gaɓoɓinka ka ji ana ƙaiƙayi, musamman gaba matse matse. Za ka ga ana samun ƙaiƙayi, idan mutum ya sosa yana jin daɗi, amma bayan ya bar sosa gurin zai yi ƙuraje, ko gurin zai kwaile ya ɗaɗe, ko wani dusa-dusa, fatar ta yana zama fari-fari. To lallai idan akwai wannan matsala, akwai ciwon sanyi. Wani la'alla ma in ka sosa ɗin ka ji daɗi, daga baya ka ji gun yana maka ciwo ko yana maka zafi. Hallau akwai zafin fitsari. Idan mutum yana da ciwon sanyi, zai ga lokacin da ya je yin fitsari, fitsarinsa zai na zuwa da ciwo, zai na zuwa da zafi, ko fitsarin yana zuwa kaɗan kaɗan, ko fitsarin ya canja kala. To wannan ma matsala ce ta ciwon sanyi. Hallau daga cikin ciwon sanyi akwai rashin sha'awa ko ɗaukewar sha'awa ko rashin jin sha'awar mu'amala da iyali, musamman namiji. Idan ciwon sanyi ya kama shi ya masa tsanani, zai kawo masa ƙanƙancewar gaba, zai kawo masa rauni, zai kawo masa ma rashin haihuwa. Domin in ba rauni, hallau ba a samun gamsar da iyali wajen saduwa, to ba za a samu haihuwa ba. Shi kuma ciwon sanyi daga cikin illolinsa yana kawo wannan matsalolin. Hallau za ka ga mutum, musamman in mace ce ita ma, akwai rashin sha'awa, ko in an yi ma'amala tana jin ciwo, tana jin zafi, kamar ta ji ciwo, ko kamar ta yanke, ko kamar ta an sa mata yaji, ko kuma lokacin da ta je za ta kama ruwa bayan ma'amala tana jin ciwo, tana jin zafi. Lallai akwai matsalar ciwon sanyi a tattare. Ko kuma ana jin jiki yana ɗaukan zafi, jiki yana ɗaukan zafi, ko ka ji wani abu a cikin jikinka yana maka yawo daga nan zuwa nan, ka ji kamar ana tsikarinka ko wani abu yana maka yawo. To lallai ɗan uwa ko ƴar uwa, in an ji wannan, to akwai matsalar ciwon sanyi. Kuma idan aka biyo mu a sannu a cikin wannan shiri namu na Cibiyar Alhikima, za a ji hanyoyin da za a bi domin rabuwa da wannan matsala da izinin Ubangiji. Haka daga cikin alamomin ciwon sanyi, kamar yadda muka faɗa, mata za su na samun ɗaukewar ni'imansu, ma'ana suna samun bushewa, ko in ana ma'amala suna jin ni'imar ya ɗauke, ana jin ciwo. To lallai akwai ciwon sanyin da yake haifar da irin wannan matsaloli, sai a garzaya a zo Cibiyar Alhikima domin samun waraka. Haka daga cikin alamomin ciwon sanyi akwai yawan ɓari, musamman in an samu ciki ko juna biyu ya lalace ya ɓare. Ana yawan samun ɓari daga lokaci zuwa lokaci, domin shi ciwon sanyi in yayi tsanani yana taɓa mahaifa. Idan ya taɓa mahaifa, to duk abin da mahaifar ta ɗauka zai na zaman yana lalacewa, ko ana samun ɓari akai akai. Lallai ciwon sanyi yana haifar da irin wannan matsala. Haka daga cikin alamomin ciwon sanyi akwai rikicewar al'ada na mata, kamar yadda muka faɗa da farko, kaga al'ada ya rikice, ba a san ma rana nawa ake yi ba, ko kuma an fara ya zo gobe ya zo, ko yana zuwa da wari, ko yana zuwa da datti, ko ana shan wahala wajen zuwa. Duk ciwon sanyi yayi tsanani yana haifar wa iyayenmu mata irin wannan matsaloli. Domin shi sanyin nan yana da kashe-kashe kuma yana da ɓangarori. Akwai sanyin mara, wanda shine a yanzu muke bayani a kansa. Akwai sanyin ƙashi, shi kuma yana kama ƙasusuwan mutum da gaɓoɓin mutum. Kaga mutum bai faɗi ya ji ciwo ba, ba accident ya yi ba, ba komai ba, amma gaɓoɓi sun riƙe, baya ya riƙe, ƙafa ta riƙe. Hallo akwai kuma sanyin jijiya. Shi ma sanyin jijiya illar da yake sawa tana kusan kama da irin sanyin ƙashi, domin gaɓoɓi ne suke riƙewa, jijiyoyi su ɗaɗɗame. To wannan cibiya ta Alhikima, daga cikin albishir da za ta yi wa al'umma na farko shine ingantaccen maganin ciwon sanyi ya samu sahalewa daga hukumar NAFDAC, ma'ana hukumar da a Najeriya take kula da abinci da kuma magani. Wannan maganin namu da muka ƙirƙira da ciwon sanyi, ta yadda da ingancinsa kuma ta sahale mana akan mu ba wa al'umma shi a matsayin waraka. Wannan cibiya ta Alhikima, shawarar da za mu bayar a wurin mutane domin kariya daga ciwon sanyi, za mu faɗa musu yanzu da izinin Allah. Duk mai neman cibiyar Alhikima zai samu ofis ɗinmu a babban birnin Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union, ko a babban birnin Maiduguri, muna nan a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Airport, ko kuma a birnin Damaturu na jihar Yobe, inda muke a Nayinawa Bypass, titin Ali Marami, kusa da kasuwar dare.
Wannan cibiya ta Alhikima tana yi wa al'ummar garin Mina fatan alkhairi. Duk mai neman maganinmu a garin Mina zai same mu a nan ƙetaren Gwari, Mechanic Junction, tsohon Phototic a cikin garin Mina, jihar Naija. Muna yi wa al'umma fatan alkhairi.
Wannan cibiya ta Alhikima tana ba da shawara Musamman ga iyayenmu mata, a dinga tsaftace ban ɗaki, ma'ana makewayi, musamman in ya zamanto ba mutum ɗaya bane yake amfani da shi, a dinga tsaftace shi. In ana tsaftace shi, ana share shi, ana wanke shi da abubuwan da suke kashe cututtuka, to za ka ga akwai sauƙi wajen kamuwa da wannan larura.
Haka wannan cibiya tamu ta Alhikima tana da babban ofis a cikin garin Potiskum, muna nan layin Jujun Osi.
Haka wannan cibiya ta Alhikima tana da ofis a jihar Adamawa a cikin Jimeta, muna nan a Jambutu Bypass kusa da Yan Drum, ko kuma a Taraba inda muke a cikin garin Jalingo a nan Rafin Sanyi Aisha Plaza, ko kuma a birnin Jos a jihar Plateau cikin Jos, muna nan a Katako Junction a nan Rabbunallahu Plaza, ko a jihar Nasarawa inda muke cikin garin Lafiya, inda muke kan hanyar Makodi a nan unguwar Tudun Ƙwauri kusa da masallacin Juma'a. Haka wannan cibiya ta Alhikima tana da ofis a birnin Kaduna inda muke a Tudun Wada kusa da ran about na kasuwar Bacci, daidai inda masu motar kawo suke yin lodi, ko kuma a garin Katsina inda muke sabon titin Kwado kusa da Daular Kaji.
A cikin garin Zaria wannan cibiya ta Alhikima tana da babban ofis a nan sabon titin Jos kusa da tsohuwar tasha a nan Ban Zazzau. Mutanen Zaria za su iya ziyartar ofis ɗinmu na Zaria domin su karɓi magani akan larurorinsu.
Ko kuma a jihar Zamfara inda muke cikin garin Gusau a nan unguwar Gwaza kan hanyar Ƙauren Namoda kusa da police station, ko kuma a birnin Sokoto inda muke Fakon Idi ƙofar Gabas, ko a birnin Kebbi inda muke cikin garin Kebbi a nan Rafin Bara'u daidai ofis ɗin 'yan bijilanti, ko a birnin Lagos inda muke Agege a nan a Fala Road.
Cikin garin Gombe muna nan akan hanyar zuwa Biyu daidai junction na kasuwar Katako kusa da ofis ɗin Nefa. Cibiyar Alhikima tana yi wa al'ummar Gombe fatan alkhairi. Duk mai neman maganin mu a cikin garin Gombe sai ya same mu a wannan wuri ko ya tuntuɓe mu a wannan lambar waye insha Allah.
Cibiyar mu ta Alhikima ba ma yawo da maganin mu a mota, ba ma yawo da maganin mu a bero, ba a samun maganin cibiyar Alhikima a ko'ina sai an zo inda ofisoshinmu suke, ko ka kira lambobin wayarmu domin neman cikakken ƙarin bayani inda za ka samu maganin cibiyar Alhikima. Haka wannan cibiya ta Alhikima ba iya ciwon sanyi ba, ta tanadi ingantattun magunguna na gargajiya da dama akan cututtuka da larurin al'umma. Lokaci ba zai bamu dama mu ce sai mun faɗi komai dalla-dalla ba, amma in ka zo ofis ɗinmu za ka iya yin bayani ko ka tuntuɓi lambar wayarmu domin samun cikakken bayani daga cibiyar Alhikima. Mutanen da suke jamhuriyar Nijar, Alhikima tana muku fatan alkhairi. A babban birnin Yamai, unguwar Lasagungu kusa da Estasiyon Babati, ko a birnin Maradi inda muke layin Kamfala kusa da babbar taha saman benen Tasu Ukwamma, ko a birnin Tawalela birnin Adar inda za a same mu a sabon gari bayan babbar tasha a nan bakin Fabe, ko a birnin Zandar inda muke share zamna kusa da gidan Alhaji Mamman Mai Zare, ko a birnin Difa inda za a same mu a nan kusa da Biro Barka kusa da Shato. Cibiyar mu ta Alhikima tana ƙara jaddada godiya ga al'umma a duk inda kuke a faɗin duniya, musamman masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna muku albishir, wannan cibiya ta Alhikima ta cika shekara 10 cif da kafuwa da kuma fara ba da magunguna a tarayyar Najeriya. Allah ya sa albarka a ayyukanmu. Allah muna ƙara jaddada godiya. Allah muna roƙonka ka ci gaba da dafa mana, ka sa duk mutumin da muka ba wa maganin cibiyar Alhikima akan larurar da take damunsa, Allah ka sa albarka ya warke. Wannan cibiya ta Alhikima kuma ku sani, duk mutumin da ya zo idan ba mu da maganin gargajiya akan larurarsa, to za mu tura shi asibiti domin ya je ya nemi magani a wurin asibiti. Domin a cibiyar Alhikima akwai magungunanmu na gargajiya da na addini wanda muke ba wa al'umma, akwai kuma magungunan da ba mu da shi sai dai mu tura mutum zuwa ga asibiti. Ni Abdullahi Alhikima ina ƙara jaddada muku, kar ku karɓi magani a gurin ɗan talla da sunan Alhikima. Ku tuntuɓi ofisoshinmu ko ku kira lambobin wayanmu. Muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadani.
Har da rashin durƙuso da tashi ai ta zama.
Alhikima.
Ko kwa gadon baya yayi ta ciwo ai azama.
Karɓi magani.
Nemi kafar warraka a sauƙi Alhikima.
Alhikima.
Yanzu ka sa ko ina ka zaga za ka ji an tabbatar da su. Sanda jikina ya dinga ciwo su suka ɗaura na magani.
Ni saboda wallahi tiramol ina cikin wani irin yanayi.
Kar ka ƙara zuwa cikin gidana ga min tiramol. Kar ka sake ƙara zuwa cikin gidana ga min tiramol. In za ka yi da Musa, ka yi da Musa. Ko ka ce kallon mu. Ka ji ko?
Ko ka manta na san wane ne kai?
Mahmud, yanzu har cikin gidana ka shigo min da karuwa?
Hattara! Ba inda zaki je.
Ka yi haƙuri yaya, matarka ta fi mu gaskiya. Ka yi haƙuri, ni zan tafi.
Yayi yayi, ni na shan komai. Kar nake yallaɓai, kar nake. Ba abin da nake sha. Ni da yake gani mutumin kirki ne ni. Ladanin masallacin unguwarmu ne ni nake
Kai, dakta.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Haba Zakiya, wai yaushe zaki daina zo min da mutunci a idon mutane ne? Duk inda muka je kin zo min da mutunci, wannan ai wulakanci ne.
Neman aljanna kika zo yi ba zaman jin daɗi ba. Amma kin zauna kin yi wa sarere da igiya auren ki, kin mata riƙon sakai na kashi.
Ango ango.
To kai ka ganka wa? Kalle ka da kai fesiyo fa. To jiya fa alandara aman kasu jiya fa da ƙyar fa kai gida fa jiya fa.
Ni fa a haka wai ban ma sha komai ba, kaɗan na sha. Saboda ka san muna da biki.
Ita duniya alƙali ne da adam banza, shi ko arziki na Allah ne ba na kowa ba. Sai na jin kanka wata rana ba kai ne ba. Ba kai ne ba.
Idan har baka bar min gida ba, zan kama kanka in bubbuga shi a cikin gini. Kai, wai ko kai ma wurin ta kake?
Zai rinka zuwa muku a dukkanin ranar Talata da misalin ƙarfe 7 na dare akan Rariya TV YouTube channel. Kada ku manta, ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa. Zo mu zauna, zo mu saba.
Labari zan baku akan Wayata.
Lafiya, me ke faruwa?
Wallahi malam, wayata na manta a ɗan sanwa.
A garin yaya?
Ba ni wayata.
Fim ɗin Wayata, shahararren fim ɗin ku wanda kuka daɗe kuna jira mai suna Wayata.
Me ya faru? Wayata na bari a cikin adaidaita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙarya ne.
Zai rinka zuwa muku a duk ranar Asabar. Zai fara zuwa ne 2 ga watan 3 2024 insha Allahu Rabbi da misalin ƙarfe 9 na dare.
Baby, kun tafi ne?
Wallahi ga yanzu nan dai za mu ɗau hanya.
Baby, ka kula min da kanka don Allah.
Eh, gaskiya za mu ɗau hanya, amma ba hanyar more rayuwa.
Wayata kenan, idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 9 na dare za mu rinka kawo muku shi a duk ranar Asabar a YouTube channel ɗinmu mai suna Aishatul Humaira TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Insha Allah Rabbi bayan shi akwai fina-finai masu dama da za mu ci gaba da kawo muku akan shi. Wayata.
A gaskiya ango, sai ka bani tukuici kafin na faɗa maka wannan sakamakon da ya fito na wannan result ɗin.
A gaskiya in aka ƙara zuban miki da ciki, to mahaifarki za ta iya ƙin ɗaukar wani cikin nan gaba.
Wai kana ganin anya matsalar nan ba daga mai gidan nan ba ne?
Yarinya dai Allah ya karɓi ranta, kuma ba wanda Allah ya wa alƙawari ba zai karɓi ransa ba.
To bari in gaya maka, Hansatu ta wuce, ko a ƙauye ko a birni ina tare da Hansatu.
Nake a rayuwata wallahi ban taɓa yin zulufi irin wannan ba. Wannan abin da ya faru ma tsautsayi ne.
Ban ga laifinki ba, saboda ke mace ce mai son zuciya. Kin kasa samar masa abin da ni na samun masa a yau.
Ba wanda nake ganin laifi sai ni kaina. Hafiz, me yasa lokacin da kake gaya min gaskiya ba za ka riƙe ni ba? Ai kai mijina ne.
Ko dai daman kina da masaniyar yadda Hansatu ta mutu?
Na san baka ji labarin mutuwar Hansatu ba.
Wace Hansatu? Kar dai a ce Hansatu tawa.
Babu yadda za mu yi saboda kaddara ta riga fata.
Idan mutum yana da gaskiya, to Allah yana tare da shi.
Ka yadda akan cewa abince ta kashe ta ko kuma mijin nata kenan ya kashe ta?
Wallahi tun da nake wallahi ban taɓa kashe wani ba, ban taɓa kashe wani a aiki na ba sai a kanta. Na shiga uku, na shiga uku.